أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. Jama'a masu kallo da sauraro, barkanmu da wannan lokaci, da fatan muna cikin aminci. Kamar yadda kuka saba ganin mu ko kuma muka saba kawo muku shirye-shiryen mu a kowane mako daga nan tashar mu ta Arrafidi House TV. A wannan makon ma kamar kowane mako insha Allahu, amma a wannan karin shirin namu zai mai da hankali ne akan abubuwan da suka shafi shahadar Sayyida Fatimatu Zahra salamullahi alaiha, inda kamar da kuke gani a cikin gida yana tare da malamin da zai mana bayani akan ita Sayyida Fatimatu Zahra, wace ce ita, sannan waɗanne irin falaloli ne Fatimatu Zahra take banta da su, sannan me ya faru da ita har ya sanadiyyar shahadarta. Idan kuna bibiye da mu akan wannan kafa tamu mai albarka, insha Allahu, kamar yadda kuke ganin mu tare da malam, zai mana bayani akan waɗannan kuɗi guda uku da muka yi magana akan su. A kafin mu shiga cikin shirin gadan-gadan, muna ƙara sanar da masu sauraro da masu kallon mu akan za ku iya ci gaba da bibiyar mu akan shafukan mu na Facebook da Instagram da ma Twitter da kuma Facebook akan Arrafidi Hausa TV. A kafin mu shiga cikin shirin, bara in fara gabatar da malam, in ya so daga baya kuma sai mu fara abin da ya haɗa mu. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah, Malam Ismail.
Allah gafarta malam, barka da warhaka.
Barkanmu da wannan lokaci.
Ya kuma sanyi?
Alhamdulillah.
To Allah ya samu dace. Muna cikin ayyamul Fatimiyya, dangane da abin da ya shafi ita shahadar Sayyida Fatimatu Zahra, duk da cewa akwai ruwayoyi wanda suke da alaka da yaushe ne Fatima ce wafati bayan wafatin mahaifinta. Insha Allah akan wannan shirin namu zai mai da hankali a wannan makon. A kafin mu shiga, ina so gabatar da kanku ga masu sauraro, in ya so daga baya sai mu fara shirin.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله أهل الله وأصحابه الميامين المنتجبين الطاهرين، وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa musulmi baki ɗaya, muna muku barka da wannan lokaci a wannan farfajiya mai albarka. Kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar, sunana Haruna Usman, insha Allah, wanda za mu gabatar da wannan shiri takaitacce insha Allah mai dogon zango.
Na'am, Sheikh Malam Haruna Usman Arudi, insha Allah muna godiya da wannan gabatarwa da kai. Amma dangane da kamar yadda ne mana matashiya a farko, shirin namu na wannan mako zai mai da hankali ne akan shahadar Sayyida Fatimatu Zahra, duk da cewa akwai ikhtilafin ruwayoyi dangane da yaushe ne ta shahada bayan wafatin mahaifinta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Ban san me za ku ce mana ba dangane da farko wace ce ita Fatimatu Zahra, in ya so daga bisani sai mu san falolinta, sannan kuma mu san menene ya faru da ita har yi sanadiyar wafatinta. Amma insha Allah wannan shine a matakin farko, wace ce ita Sayyida Zahra? A wannan muke so ku fara masu sauraron bayani.
To, assalamu alaikum wa rahmatullah. Farko, tunda maudu'in ya zama akan istishhad ne na Sayyida Zahra, wato shahadan Sayyida Zahra alaiha salatu wassalam. Farko za mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bai boyin ma al'ummar musulmi na duniya baki ɗaya ba akan wace ce Sayyida Fatima alaiha salam. Sayyida Fatima ita ya ce ga Annabi Muhammad dan Abdullah sallallahu alaihi wa ala ali baitihi at-tayyibin at-tahirin. Wato ita mahaifiyar da sunanta Khadijatu bintu Khuwailid, wato matar ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam ta farko kenan, wanda Allah ya azurta su da ita. Wanda ruwayoyi sun ta cewa Annabi yana da 'ya'ya da yawa, wasu kuma sun ce a ɗiye shi kenan tilo, ita Sayyida Fatima alaihi salam.
Mana banda ita babu wani ɗa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mallaka.
Banda ita bai da wani Ya mallaka. So duk da yake aya na cewa kulli azwajika wa banatika, sai wasu suke kafa hujja cewa wannan ayan ta ce Annabi ka cewa Azwajika, matayanka, wa banatika, da 'ya'yayanka. Dan haka wannan tana nuna Annabi yana da 'ya'ya mata.
Wannan ke gwada cewa ba ita bace shi ta farko.
To in muka duba kuma waƙi'an mubahala, abin da ya faru a gurin mubahala, Annabi an ce mashi kul ta'alau naɗu abna'ana wa abna'akum, nisa'ana wa nisa'akum, anfusana wa anfusakum.
Naɗu abna
Ya ce kul ta'alau naɗu abna'ana, sai ya zo da Ali, da ya zo da Hassan da Hussein.
Hassan da Hussein, na'am.
Anfusana wa anfusakum, sai ya zo da Ali. Nisa'ana wa nisa'akum, sai ya zo da Sayyida Zahra alaihi salam.
Wannan ke gwada cewa da a cina da 'ya'ya da yawa kila da zai taho da su
dan Allah ta'ala ya ce da zai taho da su, ba ana nufin matan shi bane. Da haka kulli azwaji ko banatika, ai still ayan waccan ayan tana fassara wannan da cewa lalle lalle da Fadima ɗin ake.
Exactly, na'am, gaskiya ne.
Da siga ce ta ta'azim da kuma girmamawa da ita Sayyida ɗin alaihi salam.
Saboda ruwayoyi sun tabbatar da cewa da ita kawai ya tafi, ba da wani
Da ita kawai ya tafi. Diyar ta tilo kenan. Sai 'ya'yan da suke zauna wajen Sayyida Khadija, wanda yake 'ya'yar ƙanwata ne, wanda ba su musulunta ba, suka yi aure, sai suka rarrasu duka su biyu, suka kawo 'ya'yan gidan Sayyida Khadija, wanda ya zama Annabi ya ba su tarbiyya har sun girma, har ya aurar da su, kuma su ma sun rasa a ɗakin mazajensu. So kai tsaye tarihi ne, malamai suna da mahanga biyu. Wasu na cewa dai Annabi yana da 'ya'ya banda Zahra alaihi salam, wasu kuma na cewa a'a. So amma kuma musallam abin da yake minal musallama shine yana da Qasim, yana da yane Abdallah, duka waɗannan kuma 'ya'yan shi ne wanda ya haifa daga Mariya a Qibtiyya. So amma dai 'ya'ya na Annabi wanda ya rayu a duniya dai, koma dai meye, tunda dukansu ba wanda ya rayu, su ita ce dai Fadima alaihi salam, ɗaya tilo.
Na'am. To Allah gafarta malam, kamar yadda kake mana matashi akan kasancewar Fatimatu Zahra ya ɗaya tilo da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya mallaka a rayuwar shi. Bayan nan idan muka duba za mu ga cewa kamar Sayyida Fatimatu Zahra tana da wasu falaloli kila da take banta da su, wanda ya sa kila ta yi fice, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mahaifinta ya zama shine shugaban duniya gabaki ɗaya. Ita ma akwai wasu falaloli wanda take banta da su. Mai sauraro zai so ya fahimci cewa waɗanne irin falaloli ne Fatimatu Zahra take banta da su.
Sayyida Zahra alaihi salam tana da falololi waɗanda suke ba za su ƙididdigu ba. Hasali ma ga baki ɗaya wanzuwar duniyan tana wanzuwa da ita ne alaihi salam, saboda a cikin Kashful Gumma an rawaito daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wani sahabi ya tambaye shi sanda Jibril ya zo wajen ka ya ce ya ɗaura aure tsakanin Fadima da Ali.
Da Ali na.
To da auren nan da Ubangiji ya ɗaura a sama a al'arshi, menene Ubangiji ya ba Fadima sadaki? Suka tambaye manzon Allah. Sai manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam ya ce innal inda ma zawwaja Allahu aliyan Fatima alaiha salam fil arshi ja'ala sadaquha ardan. Sai ya sanya sadakin Sayyida Zahara ƙasa wacce aka shimfiɗa muke takawa a kai.
Allahu akbar.
Sai ya ce man masha alaiha wa huwa mubghidun laha fa masha alaiha haram. Wanda ya tafi a cikin wannan ƙasan, ko ya gini, ko ya wani aiki a ciki, ko ya fitsari, ko ya kwanta, ko ya bacci, ko ya tafiya, duk wani abu da kai, in dai kai maƙiyin Fadima ne, to ka taka haram, ka sarrafa haram. Sannan kuma ya sanya ita ƙasan ga duk wanda yake masoyin Fadima ne, idan ya taka ta, ya taka halas. To ya ishi mutum karamomi. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam da kanshi yake cewa Fatimatu sayyidatu nisa'il alamin min al-awwalin wal akhirin, wanda ta zarce Maryam, ta zarce Asiya, ta zarce Sidika. A
Tunda ma dai an abbara sayyidatin nisa'il
sayyidatu nisa'il alamin. Kuma wannan kalmar ta sayyida, a da a kalmar Larabci mace ba a ce mata sayyida, sai bayan haihuwan Sayyida Zahra alaihi salam tarihi ya fara kiran mace da mene? Sayyida. Lokacin da Annabi ya ce masa Sayyida Zahra sayyidatu nisa'il alamin. To dan duk wata mace da za a ce mata sayyida yau, ta ara wannan sunan ne daga Sayyida Fatima alaihi salam.
Wato da yake abin da za mu shiga yanzu shine gadan-gadan abin da shirin namu ya zai mai da hankali akan shi, shine wafatin Sayyida Fatimatu Zahra. Ko ba komai, tun da dai a farko mun yi matashiya akan cewa shirin namu zai mai da hankali ne akan a shahadarta da abin da ya faru da ita har ya sanadiyar shahadar tata. To insha Allah zan so ku bayyana mana menene ya faru da Fatimatu Zahra wanda har ya sanadiyar shahadarta, kamar yadda za mu riƙa jin ruwayoyi da sauran dai zantukan.
Masana da suke magana akan abubuwa da yawa da yawa da yawa sun faru wanda suka yi sanadiyar shahada ita Fatimatu Zahra. Za mu so mu ji wannan daga
To, a Zahra alayhi salam bai ɓoyi ba ga dukka akan cewa ta yi shahada, ko mu ce farko sai mun yi isbatul mazlumiyya, cewa shin in an ce mutum ya yi shahada, ma'ana an zalunce shi kenan.
Na'am na'am
Wa man qutila mazluman faqad ja'alna li waliyyi sultana. An gani ko? To dole ne don da aka ce ai yayi shahada, ma'ana an kashe shi kenan. To kaga ya zama mazlum.
Mazlum, na.
Menene to shin Zahra alayhi salam mazlum ce ko ba mazlum ba ce?
Mazluma ce.
Mazluma ce, saboda mene? Ya zo a ruwaya, wata rana manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi ya kira su da Fatima da Hassan da Hussein da Ali alaihi salam, yana ba su labarin abin da zai faru na masifofi a bayansa bayan ya tafi. Wanda sai da Zahra alaihi salam da kanta take kuka, ta ce: "Ya abata, ya babana, udu li aliyin, ka yi addu'a ga Ali hatta ya mutu qablaka, har ya rasu kafin kai." Faqala annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam: "Sabaqani ilmu rabbi." Sai annabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallam ce ilimin ubangiji na ya gabace ni akan cewa lalle lalle abin nan sai ya faru a bayana. Fa bakat Zahra alaiha salam, sai Zahra alaiha salam ta yi kuka sosai. Asbab na mazlumiya din da farko shine cewa ga wanda annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam ya nasabta a matsayin jagoran musulmai, khalifan musulmai gaba ɗaya, wanda yake shi za a bi, ga manya-manyan sahabbai sun shaida, sun yi mubaya, sai kuma a idanta alaihi salam ta ga yanzu gashi al'umma ta tattara ta canza wannan unwanin na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam zuwa wani abu na daban, wanda daga bakin sai da Zahara bayan tana tambayansa akan wannan gadon nata, sai take ce ma Nana Aisha: "Shin kina nan manzon Allah ya faɗa ya ce ba a gadon abin da ya bari?" Ta ce tana nan. Ta ce ma Usman: "Kai kana nan manzon Allah kaji ya ce cewa abin da ya bari ba a gada?" Sai Usman ya ce yana nan. Sai ta ce ma Umar: "Kai kana nan ka shaida Abubakar ga abin da ya faɗi, ya ce manzon Allah ya bar ka, ya ce kar a gaje shi?" Umar shi ma ya ce ina nan manzon Allah ya faɗa. Sai da Zahara ta ce: "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, awwalu shahadatu zuri fil islam, haza awwalu shahadatu zuri fil islam." Wannan ita ce farkon shaidar zur a musulunci. Ta yi kuka sosai. Zahara alaihi salam ta fito ba ɗaya ba, ba biyu ba, tana kai komo zuwa wurin fadar su domin mene? Su dawo da wannan haƙƙin nata, wanda bai ɓoyi mana ba a tarihi. Ga inda na Aisha ta ci gadon ɗakin manzon Allah, ko har ma akwai wasu dukiyoyi na manzon Allah da Usman bin Affan bai ba da ba ga Anana Aisha. Ta ce mene? "Uqtulu na asalan wa innahu qad kafara." Ku kashe kazami domin mene? Ya kafirta. Domin mene? Ya ki dawo da wannan dukiyar ta manzon Allah. Alhalin kuma a cin ta ba da shaida cewa mene? Ba a gadon dukiyar manzon Allah. Ta ba da wannan shaida da so wannan kawai Zahra alaihi salamu take misdaki na tarbiyyar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, wanda in kana so ka ga manzon Allah a aikace, Ahmadu Sani, to ita zaka duba, salamullahi alaiha. Sai ta ga yanzu ga ita take da aulawiyya ta yi magana, amma yanzu juhal, jahilai ne suke yin magana, suna inkarin ta, suna karyata ta.
Subhanallah.
Me yasa? Kamar Azhara alaihi salam in ta ce maka babana ne ya bani, kana buƙata ka ce kawo shaida? Saboda mene? Inna siddiqatu zahira, inna tahira, inna ma yuridu Allahu li yuzhiba ankum ar-rijsa ahlal bait wa yutahhirakum tadhira. Innaha tahira. Hal tashukku annaha tahira? Tashukku annaha siddiqa? Kana shakka ne ita mai tsarki ce ko siddiqa ce, hadda zaka ce kawo shaida? Ta kawo shaidan kuma ka ce baka yadda ba, 'ya'yanta ne.
Subhanallah.
Wannan ƙaryata ta ne. Yanzu da wani sahabi zai ce kaza, sai mu ce ba mai yadda da wannan ruwayan ba, sai a ce yan shi'a mene? Sun zagi sahabbai. To su sahabbai yanzu da sai da Zahra ta ce ga kaza, sai ka ce, suka ce ba mu yadda ba. Da haka yanzu me suka ma sai da Zahra? Sun zagi Zahra kenan alayhi salam, sun ƙaryata sai da Zahra alayhi salam. Hasha lillah. Dole ne wannan abun ya zama mazlumiya na farko a tarihin musulunci wanda sai da Zahra alayhi salam ta shiga ciki. Abun tausayawa ga al'umma baki ɗaya suna nan da yawa, ba wai kawai ƙwace gado ba ne. Daga ciki manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam da yake idara ta daular musulunci baki ɗaya, wanda duk wata dukiyar baitul mal tana ƙarƙashin sa, an waye gari ga kalifofi, amma gidan sai da Zahra ana kwana babu dabino guda uku da za ta ce ita da 'ya'yanta.
Na'am, banda ɓangaren mazlumiyyan ta kasancewa na wacce aka zalunta, kila manzon Allah ya bi mata wani haƙƙi wanda ya kamata ya kasance haƙƙinta, sannan sai aka toye mata wannan haƙƙin, aka hana ta ba tare da an bata ba. Idan muka koma ɓangaren shahadan Fatimatu Zahra, Ana bayyana dalilai da yawa da suka yi sanadiyar shahadanta. Wasu kan ce ta yi shahada ne ta dalilin abin da ya faru da ita na tura kyaure da ya abin nan ɗinta har ya sa ta yi ɓarin ɗan cikinta. Wasu na cewa wannan shine sanadin shahadanta. Wasu kuma sukan ce a ta yi shahada ne kawai, ta yi rasu ne, ta yi wafati ne ba tare da wani dalili da ya sa ta yi shahada ba. Ta yaya za ku warware mana wannan saɓanin da ake samu tsakanin mabambantan ruwayoyi ko kuma maganganun masana haka da suke akan wannan ɓangare? Ya za ku warware mana wannan?
To, gaskiyar magana, hatta Ibn Baz ya tabbatar da wannan ruwayan cewa a ƙarshen Sayyida Zahara tana kwance a garin rashin lafiyar nan da Umar da Abubakar da Usman sun je gidanta domin neman gafara. Hatta Ibn Baz ya tabbatar da wannan. Sun je neman gafara akan abin da suka yi mata a rayuwa domin mene? Ta yafe musu. Wanda a ƙarshe an ce Sayyida Zahara alayhi salam sai ta kalla nan, ta kalla nan, ta ki ma ki haɗa ido da su.
Ya Allah.
Asbab na rashin lafiyar Sayyida Zahara, ai lafiyar ta kalau ai bayan wafatin manzo Allah, amma annabi ya bada labari ke ce farkon wanda zaki tarar da ni, amma lokacin lafiyar ta kalau. Bayan an ce Abubakar shine khalifa, ba wai Sayyida Zahara kawai suka fara kashewa ba. Akwai Sa'ad ibn Ubada, za'imul Ansar, wanda lokacin da manzo Allah ya hijira daga Makka zuwa Madina, Shi Sa'ad ibn Ubada shine shugaban waɗanda suka tarbi manzon Allah da wannan waƙa ta Dala albadaru alaina samiyatul wada, To Sa'ad ibn Ubada ya zo ya tarda sa Abubakar a gurin wannan taron ai.
Madina, na'am. wadda ta shahara.
Yace bai zai yiwu a zaɓi su a matsayin mene?
Khalifa.
Khalifofi ba, su da suke Ansar su suka fi cancanta a zaɓe su. A ƙarshe Sa'ad ibn Ubada, bayan an tabbatar da Abubakar a wannan intikabin da suka yi na wannan majalisar, sai ya tashi ya ɗauki matar shi da 'ya'yan shi, ya hau doki, ya kama hanyar Maka zai koma, ya bar Madina. Ya ce ba zai iya zama cikin wannan zaluncin ba. A ƙarshe sai Umar ya aika da sojoji aka kashe shi a hanya. Sai suka ce mene? Khaufan minal fitina, wai dan kai ya je Makka ya yada fitina akan cewa Abubakar ba khalifa bane. To kaga Sa'ad bin Ubada shi aka fara kashewa. Sai daga nan duk wanda ya ƙi mubaya aka yi mashi tahdidi. Sai daga nan suka zo Imamu Ali yanzu idan bai yi mubaya ba, shi ma matsala ne kamar Sa'ad bin Ubada. Shi zai imul Ansar ne Sa'ad bin Ubada. Zahra alayhi salam misali ce a cikin al'umma, Imam Ali misali ne. Matukar ba su yi mubaya a wannan mulkin ba zai tafi yanda ake so. To saboda haka za a an so bai'a ne ko ta halin kaka, ba wai nasi ake nema ba yanzu. To shi za ga mutanen mu mako ƴan uwa Ahlus Sunna suna yawan cewa wai annabi ya naɗa Abubakar. In ya naɗa Abubakar kuma, to me yasa sai an je nemo bai'a? Ba a buƙata. To insha Allah da ya zama a ƙarshe suna neman bai'a gurin Imam Ali alayhi salatu wassalam. Imam Ali bai zo yayi wannan mubaya'a ba har suka zo gida, wanda Umar ya ce a je a fito da Imam Ali. Sai wani mai gadin Umar din ya ce akwai Fadima a ciki. Umar ya ce wa'in wa'in Eh, sai ya je ƙofan ya ƙwanƙwasa, ya ce ki fito, ya ifta ya bi Abi Talib, ya kai dan Abu Talib, buɗe ƙofar.
Ko da akwai ta a ciki.
Sai da Zahara alayhi salam, wa illa nuhajimukum. Sai da Zahara alayhi salam take cewa atuhajimuna wa nahnu fi baitina? Ittaqillah. Ya zaka yi muhajaman mu a cikin gidanmu? Ka ji tsoron Allah. Ta tunasar da shi, fa zakir inna ba da zikira. Ta tunasar da shi amma bai ji ba. Yasa ƙofa tana cikin ƙofar ya ta zo ta danne, suna turawa, suna turowa, tana turawa. A ƙarshe ne suka sa ƙaba suka buga, da yake katako ne da mismar, kusan katakon na Larabawa, ba irin yanzu ba, doguwa, ya bugi kafaɗan sai da Zahra alaihi salatu wassalam, wanda ya shiga cikin cikinta. Akwai cikin Muhsin alaihi salam, ta samu ta alaihi salam ta zare wannan kusa din. To wannan shine sabubban da sa aka sai da Zahra rashin lafiya. Ba irin zamanin mu ne yanzu da ake yin tiyata ko wani abu. Su can in dai ƙarfe ya shige ka, to insha Allah shikenan.
Subhanallah. Tuna ina ga da sun samu ne mu tsawaita wannan a firar tamu, saboda akwai abubuwan da ya kamata masu sauraro a ce sun sani dangane da abin da ya shafi shahadar Sayyida Zahra. Amma saboda ƙarancin lokaci, insha Allah ina ga zamu dakata nan gurin, sai kuma shiri na gaba idan mai kowa mai komai ya kai mu. Idan kuna bibiye da mu akan wannan kafa ta mai albarka ta Alrafidi Hausa TV, za mu ci gaba da kawo muku a shirye-shirye masu kama da irin waɗannan domin ƙara tunatar da ku akan abubuwan da suke faruwa da manzon Allah da iyalan gidan shi tsarkaka. Malam Haruna Mai Arudi, Da ya samu dama da mu a wannan mahalli na mai albarka. Insha Allah muna mashi fatan alkhairi, sannan muna roƙon Allah ya mai da shi gida lafiya. A madadin ni da na gabatar da wannan shirin, Muhammad Ismail Albabawi, nake cewa mu huta lafiya, tare kuma da kira ga masu sauraro su ci gaba da bibiyan mu akan shafin mu na Arrafidi House TV, samun shirye-shiryen mu a yau da kullum. Insha Allah nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.